الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Ina tsammanin yau yini ne na Laraba, kuma rana ce ta 23 ga watan Safar, wata na biyu a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 16 ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wannan kuma shi ne darasi na 94, 94. Zan san lokaci don ba manta ba, matashiyar maganar mu ta ƙarshe mun yi magana ne akan li'ani, babul li'ani ko har zuwa ƙarshen babu. Yau kuma za mu tashi babu la'uddati wal ihdadi wal istibra'i wa ghayri zalik. Babu la'uddati wal ihdad wal istibra wa ghayri zalik. Babin da yake magana dangane da idda ɗaya kenan, da kuma al ihdad takaba biyu kenan, wal istibra da kuma istibra'i. Waɗannan matsaloli guda uku su ne abin da za mu karanta wa gairi zalik da wajen haka. Ma'ana hadisan da ke cikin wannan babu za su yi magana kan mas'alar idda, sannan su yi magana kan mas'alar ihdad takaba, sannan su yi magana kan mas'alar istibra'i wankuwar mahaifa, wa gairi zalik da kuma wani abin da ba wannan ba amma yana dangantaka da wannan. Na farko idan kun ce idda, lafazin al'iddatu me suke nufi da al'idda? Huwa al-mudda allati tatarabbasu biha al-mar'atu an at-tazwij. Wato wani lokaci sananne kayyadajje mace ke yin jinkiri ba za ta yi aure ba har sai wannan lokacin ya shuɗe, ba da wafatu zawjiha aw firaqihi minha, a sakamakon miji ya mutu ko kuma ya rabu da ita. Zaman da mace ke yi bayan miji ya rabu da ita ko zaman da mace ke yi bayan miji ya mutu, tsawon wannan lokacin na zaman kafin ta yi aure shi da ake kira da suna ne idda. To ita kuma idda tana kasancewa ne in ma dai a yi idda ta hanyar haihuwa, in ma kuma a yi idda ta hanyar tsarki, a ce tsarki guda uku, in ma kuma a yi idda ta hanyar kidayar watanni. Waɗannan al'amura guda uku da su ake tantance lokacin. A ce ki je ki ta zama ba za ki fita da idda ba sai ranar da kika haihu, ko ki je ki ta zama ba za ki fita da idda ba sai bayan kin sami jini uku wa tsarki uku, ko ki je ki ta zama ba za ki fita wato ainihin daga idda ba har sai bayan watanni guda uku. Ina ga dan bayyana. To yana ma ba da su ake yin idda bayani da zai zuwa. Da haka dai idda shi ne tsawon lokacin da mace ke yi ba za ta yi aure da har sai lokaci ya ke sakamakon mutuwar miji ko kuma rabuwar aure. Abin da ake nufi da al-ihdad asalinsa daga al-hadd ne. Al-hadd kuma daga cikin ma'anoninsa a larabci al-man'u, hani, hana yin abu. Da haka al-ihdad hana yin abu, wato hana mace yin ado wani lokaci sananne. Domin ita mai zaman takaba ana hana ta ne yin ado, ana hana ta sa kwalli, ana hana ta yin ƙunshi, ana hana ta yin kitso, ana hana ta sa turare har tsawon wani lokaci sananne, shi ne al-ihdad. Sukan ce a haddatul mar'atu, a haddatul mar'atu tuhiddu fi'l mudari kenan. A haddat fi'l madi, tuhiddu fi'l mudari, ihdadan shine masdarin kalmar. Wani lokacin kuma sukan ce haddat tahuddu ko tahuddu hidadan. An gane ko? Haddat fi'l madi, tahuddu fi'l mudari ko tahuddu, ko ka ce tahuddu ko ka ce tahuddu, duk da ma'ana ɗaya. Hidadan masdarin kalmar kenan, ko haddan, duk abin da ka faɗa yanzu. Abin da ake nufi da al-ihdad shine da muke fassarawa da Hausa ta kaba, wato wani tsawon lokaci da mutum za ta zauna ba za ta yi ado ba. An gane ko? Daga nan sai al-istibra'u.
Abinda ake nufi da istibra'i a cikin hance, mace ta zauna har ta samu yin jini ɗaya, abin da ke nuna wankuwar mahaifarta, kafin ta yi aure ko kuma kafin wani abu ya faru cikin abubuwan da saboda su ne ake yin istibra'i, kamar da bayani nan gaba. عن المسور ابن مخرمة أن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها نسفت بعد وفاة زوجها بليالي، فجاءت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاستأذنته أن تنكح فأذن لها فنكحت. رواه البخاري وأصله في الصحيحين. عن المسور ابن مخرمة، أنت قلنا حديثي بدأ المسور ابن مخرمة الله قال بعد أن سبيعة الأسلمية وتدور الله من سنة سبيعة الأسلمية إركبين بنو أسلم رضي الله عنها، الله قال بعد نفست تاهيه بعد وفاة زوجها، bayan mutuwar mijinta, bilayalin da wani adadi na darare, bilayalin da wani adadi na darare. Mijinta ya mutu kamar yau a ce bayan dare 7 ko 8 ko 10 sai ta haihu. فجاءت النبي صلى الله عليه وآله وسلم، sai ta zo wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fasta'zanatu an tankiha, sai ta nemi izinin sa cewa za ta yi aure. Fa adina laha, sai manzon Allah ya ba ta izini, fa nakahat, sai ko ta aurenta. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wa asluhu fi sahihayn, aslun hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Ma'ana ya zo da ma'anarsa cikin Bukhari ko a cikin Muslim, ko da ba da wannan lafazin da muka ambata a nan gurin ba. Yanzu wannan hadisi ne ke nuna wa abinda wannan hadisi ke nuna wa cikin abin da ke fitowa fili a sarari da dukkan mai lura, mace idan tana da juna biyu sai mijinta ya mutu, ne kuma za ta gama ta kaba da zarar ta haihu. Inda miji zai mutu yau da safe, da la'asar sai ta haihu, ta riga ta gama ta kaba. Ina fata an fahimta. Inda miji zai mutu kuma da ta haihu da sai bayan wata 9, to sai ta kai nan sai za ta kaba kenan. Ina fata an fahimta. Don ka'idar wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ma'abuta juna biyu iddar su da takabar su shine su sauke abin da ke cikin su, yamma ta hanyar haihuwa ko ta hanyar bari. Ko da bari mace sai shi kenan ta riga ta kammala, ba dai tana da juna biyu ba, ko bari ne sai to shi kenan za a ƙirga ta a matsayin ta yi idda idan ciki ne, ko kuma ta yi takaba idan wato mutuwa ce miji. Ina ba da kun fahimta. Malam ya lambar buƙata haka da ko da yake wa asluhu fi sahihaini, sai ya lambar da kasa ban inda lambar ta fara ɗauki haka rawal jama'atu, haka ne ko rawal jama'atu illa Aba Dawud an Ummi Salama anna imra'atan min Aslam yuqalu laha Subai'a kanat tahta zawjiha. Al-jama'a malama hadisi guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya sun rawaito in banda Abu Dawud, gaba ɗayan su kuma sun rawaito hadisi ne an Ummi Salama, daga Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tace anna imra'atan min Aslam, wata mace cikin kabilar Banu Aslam, yuqalu laha Subai'a, ana kiranta da suna Subai'a, kanat tahta zawjiha, ta kasance ƙarƙashin igiyar auren mijinta. Wa fil Bukhari, a Bukhari, kanat tahta Sa'ad ibn Khawla, ta kasance ƙarƙashin igiyar auren Sa'ad ibn Khawla. Fa tuwfiya anha fi hajjatil wada, sai ya mutu a shekarar da aka hajjin ban kwana, shekara ta nawa kenan bayan hijira? Wata shekara ce hijjatul wada? An tsoron Allah, shekara ta 10, shekara ta 8 ne, shekara ta 8 ne hijjatul wada, shekara ta 8, wata kisa da shi da fatahu Makka ne aka fara. To kenan fatahu Makka shekara ta 8, hijjatul wada a shekara ta 9. Ya wajen shekara ta 10, shekara ta 10, shekara da annabi barkar sai kenan an samu juna hijjatul wada ba wai dan annabi ya daga yin aikin haji ya bar duniya ba, dan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damar ganin sahabban da waɗansu ma daga wannan suka zama sahabban. Bai kasancewar mutum sahabi ya taɓa gamuwa da annabi, mun imani da shi kuma mutum kan imani. To wani ya cikin annabi ya bi imani da shi amma bai taɓa ganin shi ba sai a yake hijjatul wada. To kuma an yi aikin haji an kama kowa zai gama kauyen wani kuma kila annabi ya san da yawa sake ganin sa.
Saboda haka sai ta ban kwana da mutane. To kai jama'a, idan sai ya kai kila ma sake haɗuwa, in kuma zai bai ba kila shi ke da sai aka fara suna hijjatul wada. To wannan mutum ya rasu shi Sa'ad ibn Khawla a shekarar da ake hijjatul wada, wa hiya qubla, alhalin ita matar tana da juna biyu, qubla ala wazn fu'la kenan. Fa katabaha Abu Sanabil ibn Ka'ak ibn Ba'kak, wato sai Abu Sanabil ibn Ba'kak wato ya aure ta. Fa katabaha haka yana ma'auranta, wanda wannan mutum Abu Sanabil rajulun min bani Abduddar, wani mutum ne cikin bani Abduddar. Fa abat an tankihahu, sai ta ce da ta aure shi. Fa kala, sai ce wallahi ma yasluhu an tankihi hatta ta'taddu akhir al-ajalain, abe dace ki aure ba har sai kin yi idda da mafi da na ƙarshe daga cikin lokuta biyu. Ba za ki aure ba har sai kin yi idda da na ƙarshe cikin lokuta biyu. Abin da suke nufi da wannan shine, idan mace mijinta ya mutu ya barka ta kabar wanda miji ya mutu za ta yi ne wata huɗu na kwana 10, to sai ya zanto tana da juna biyu. To a nan sai ɗan suna da suka ce to in muka kalli wata aya ta Alqur'ani ta ce ulatul ahmali ajaluhunna an yadana amlahunna, yamma kalli ta ayar kuma ta ce wallazina tawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To ya gane kenan? Sai suka ce ta'taddu akhir al-ajalain, lokacin da ya fi tsawo da shi za ta yi idda. Ma'ana idan haihuwa ce ta fi tsawo, za ta yi wata 5 nan gaba ko 6 ko 7 kafin ta haihu, to mutum ba za ta yi idda ba har sai ta haihu. Amma idan kuma wata 4 da kwana 10 ne ya fi tsawo yanzu nan gaba, dan cikin ta yana dab da haihuwa, kila nan da wata 1 za ta haihu ko nan da kwana 10 ko 20, to mutum za ta yi idda ne ta hanyar wata 4 da kwana 10. Shi ne mata jin shi ne ta tabbu akhirar ajalaini, yawan lokacin ne zai zama ƙarshe, to da shi za ta yi idda, ba wanda ya riga zuwa ba. Ina fatan kun fahimci wannan magana. Wannan ita ce fatawar Abdullahi da Abbas. Ko Abdullahi da Abbas ma haka yake, shi ne shi ne sai yarda ma abokin rigimar Abdullahi da Abbas ne, saboda akwai kusan shekaru ba yawa tsakanin su, suna yawan rigima akan fagen ilimi, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Ko da wajen wankan mutumin da yake aikin hajji ma aka ce zai wanka ko ba zai wanka ba, wannan yake zai, wannan yake ba zai ba, sai da suka yi rigima tsakanin Musa da Abdullahi da Abbas. Da ƙarshe aka tura wani da kada aka ce to zai tambaya Abu Ayyub al-Ansari, yana cikin ba shekarar jagoran ba shekarar bakuncin Madina ba lokacin da Annabi ya zo hijira, shekarar jagoran da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo hijira, aka ce tambaya Abu Ayyub al-Ansari. Ana zuwa Abu Ayyub al-Ansari kuma yana wanka, ya kewaye kansa da wani zani haka, ta yadda in ya tashi tsaye kuna ganin shi, amma in tsuguna ba a ganin sa, in ya tashi tsaye ana ganin daidai kansa haka. Saboda Abu Ayyub al-Ansari, sai idan mutum ya sanya harami na aikin hajji zai iya wanka ko ba zai wanka ba? Sai ya ɗaga kansa ce kuna ganin na kuka ce eh. Sai umarce ne ce gubo mun ruwa aka zubo masa ya haka da gajin sai ya dawo da shi, ya ce haka na ga manzon Allah ya yi yana cikin ihrami, ya kuma ya ci gaba da wankan sa. To da ka sai wannan mutum ya ce da ita kila ya ga ta ke da ta aure shi, sai ce to in haka ne karki kan mani zaki aure da wuri. Sai ya ta fata wannan zafi tun ba a karɓi zawarcin ka yake. Fa maka far qariban min asr layalin, sai ta yana kamar kusa kwanaki guda 10, inna nufisat, sannan sai ta haihu. Thumma ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wurin annabi ta ba shi labarin da ya faru. Fa qala, sai manzo Allah ce in fi yake auren ki. Malaki wa qad tanazara Abu Hurairah wa Ibn Abbas fi dhalik. Abu Hurairah da Abdullah dan Abbas sun yi munazara, musayar dalilai dangane da wannan mas'ala. فقال أبو هريرة، أبو هريرة يكي تنقضي عدتها بوضع الحمل، أي إذا الجونا بي بزارا تاهه فكبا تاكاري. وقال ابن عباس، ابن عباس يكي تمكث أبعد الأجلين، لا تتوكي لوكتين da ya tsawo ne. Idan haihuwa ce ta fi tsawo to sai ta haihu, idan kuma wato ainihin kirgan wata 4 da kwana 10 ne ya fi tsawo to sai ki ƙirga da shi kenan, ko da ta haihu sai ta tsaya ta ce wata 4 da kwana 10. Ta haka ma ila Ummu Salama, sai suka kai kara wajen Ummu Salma da Abu Hurairah Abdullah da Abbas. Fa haka madli Abu Hurairah, sai Ummu Salma ta ce Abu Hurairah sai suke da gaskiya. Wa ihtajjat bi hadisi Subai'a, ta kafa hujja da wannan hadisi na Subai'a. Ina fata an fahimta. Wa kad qila, ma da yake a wani kaulin anti inna ibn Abbas raja'a, Abdullah da Abbas ya dawo daga wannan fatawar ta ce ta taddu ab'ad al-ajlabi, ya dawo daga gaskiyar wannan fatawar. Wa qala jumhur as-sahabati wa tabi'in, mafiya yawa cikin sahabbai da tabi'ai wal a'imma Al-arba'a da kuma limaman nan guda huɗu, Imam Abu Hanifa da Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, su duka sun ce iddatuha wada'ul hamli, ai iddarta shine ta haife abin da ke cikin ta, walau kana zawju ala mughtasalihi. Kaji mata mubalaga, suka ce ko da miji na can an ɗora shi akan gado ana masa wanka sai ta haihu, to ta gama ta ba. In dai ya tabbata cewa ta haihu ne bayan ne mutuwarsa, shi ke ta riga ta gama ta ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina tambaya game da wannan bayan idan matar mutum ya sake ta, kuma tana da wani cikin, kuma an tana ba ta son miji ne, sai kuma ta kusan magani ta zubar da cikin. To ya ne?
Ta yi sabo tsakaninta da Allah da kuma da ciki, amma duk ta fita daga idda. Eh, amma tsakaninta da baya to ya za ta yi da Allah ta yi wala amala ajal wannan ya gana wannan ya za ta da aure ai ba idda ta yi. Amma dai idan mace wai dan ta ji wannan an ce to haka ne abin yake, sai kawai ta yi ta samu magani ta sha dan ta farar da cikinta dan ta fita daga idda, to ta tabbatar ta saba wa Ubangiji. Ta yi kisan kai abin da ba ta kashe rai a cikin ta ba. To sai ke. وفي لفظ أنها وضعت بعد وفاة زوجها ب40 ليلة. أو أن لفظ حديث أنت تاهب bayan mutuwar mijinta da kwana 40. وفي لفظ مسلم، a cikin lafazin Muslim kuma kana Zuhri, Imam Zuhri ya ce wala ara ba'san an tazawwaja wa hiya fi damiha, ban ganin laifi idan ta aure ko da tana cikin jininta na biki, غير أنه لا يقربها زوجها حتى تطهر, sai dai miji ba zai kasance ta ba shi angon har sai bayar ta riga ta yi sarki tukuna. Ma'ana hanyar kai a gida da zaran ta hanyar shi kenan ba kar wani ce ta kuma sai in gidan biki ya yanke da za ta yi aure. A idan mutum zai aure ta haka shi kenan ya aure ta da jego da komai, shi kenan bayan daga bayan kuma ta yi sarki ne sannan za ta wani abu zai faru. وعن عائشة رضي الله عنها قالت أمرت بريرة أن تعتد بثلاث هيض، رواه ابن ماجه ورواته ثقات لكنه معلول. Wannan hadisi daga Aisha Allah ta kare da gare ta tace umirat Barira, an umarci Barira wata bai wata kenan, an ta'tadda bi salati hiyad, cewa in za ta yi idda fa jini uku za ta yi. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi wa ruwatu thiqat, sai dai marwayatan hadisin, wato marwayatan hadisin amintattu ne, lakinnahu ma'lul, sai dai hadisin yana da wata illa boyayya, ma'ana hadisi ne bai. Inda wani hadisi ya inganta, me yake nuna wa? Mace za ta yi haila ne ko da baiwa ce da jini nawa? Da jini uku. Ba ko malaman da suke ganin baiwa ba ta kai jini uku ba, da ita kasa take da ya. To amma ga kenan bariya baiwa ce, amma duk haka an ce ta jini uku, ma'ana inda hadisin ya inganta da haka yake nuna wa. Idan ka sai wannan matsala ce khilafiya da malaman suke saɓani. Wadansu malaman suna ganin ita baiwa idan an sake ta wato jini biyu shine abin da za ta yi na ta riga ta gama idda, ba sai yayi uku ba. Waɗansu kuma suna ganin a sai ta kai uku, ba bambanci tsakaninta da ya. Ina fata an fahimta. وعن الشعبي عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المطلقة ثلاثا. وانا حديثي أنكر قيسي لدى الشعبي ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, an Fatima bint Qais, daga Fatima bint Qais Allah ya kare da a gare ta, an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah kira da mutum Allah ya kare tabbata gare shi da iyalan gidansa, fil mutallaqati thalathan, dangane da matar da aka yi wa saki uku. Manzon Allah ya ce ne laysa laha sukuna wala nafaqa. Laysa laha sukuna, ba ta da haƙƙin miji ya zaunar da ita a gidansa ya sai ta gama idda, wala nafaqa, ba ta da haƙƙin cewa wai miji ya ciyar da ita da cikin kwanakin idda. In dai an yi saki ɗaya dai har guda na guda uku, to shi kenan an riga an rabu kenan. Ba za a ce su zauna gidansu ta yi idda ba, ba za a ce kuma shi zai ciyar da ita ba cikin kwanakin idda. Wannan hadisi kaga nassi ne a cikin mas'alar. To kuma malamai da maganganu uku ne da su. Wadan sun tafi a zahirin wannan hadisin kamar Imam Ahmad bin Hanbal, laysa laha sukuna wala nafaqa. In dai mace an yi mata saki uku, to ba maganar cewa kuma wato akwai ciyarwa ko zama, ba ta da wannan haƙƙi, ya riga ya farauta. An gane ku. Imam Abu Hanifa kuma wato shi ya akkasa gaba ɗaya hadisi, yake la sukuna wa nafaqa. Kaga wannan aksan hadisi ya tafi da haka magana kuma rauni ke kare da gaske, dan ta fitar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana ganin cewa ko an sake ta saki uku za a ciyar da ita ta gama idda, kuma za a ba ta wurin zama har ta gama idda, duk miji ne wannan ko da saki guda uku. An gane ko? To sai Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi sai kuma suna ganin cewa za a ba ta sukuna idan zama duk ta zauna ta idda a nan gurin, amma ba za a ba ta abinci ba. To suna da izinin da suke bayarwa game da shi wannan hadisi ko hadisan da suke cikin ma'anarsa, amma dai zahirin yadda wannan hadisi ke nuna wanda ke cikin Muslim laysa laha sukuna wa la nafaqa. Ina ba ta fahimta. Kar ku rinka da cewa abinda muke nufi saki uku a nan ko abinda hadisin ma kansa yake nufi saki uku shine saki ukun da aka yi ta a lokuta mai bambanta juna. An gane ku? Saki ukun da aka yi a lokuta mai bambanta juna, an yi saki na farko aka yi komai, aka sake na biyu aka yi na komai, da aka yi na uku wanda dama shine Allah ya fahimta laka fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. To shi ne ake maganar laysa laha sukuna wala nafaqa. Idan matar za ta irin wannan saki, to babu maganar cewa tana da haƙƙi na a zaunar da ita wurin zama ko kuma a ciyar da ita, ba ta da ko ɗaya cikin waɗannan wurare guda biyu. Amma saki uku lokaci guda wannan man faɗa tun kwanakin baya bisa ga zancen su inganci saki ɗaya ne, tunda ka saki ɗaya ne akwai raja'a, tunda ko akwai raja'a to kenan tana da sukuna tana da nafaka kenan. Sai ba da bayyana. Wa alaikum salam. To a nan gurin idan tana da juna biyu ko mutum ya sake ta saki uku, to za su je gidansu su zauna, in ba wurin zama a gidansu ya kama mata wurin zama har ta haihu, kuma zai ci gaba da ciyar da ita. Sa'ilin nan yana ciyar da wannan yaron ne na ciki, don shi ne wajibi ciyar da shi. To kuma la yastati an yantiqa alaihi illa bi wasitatiha, ba zai iya ba shi abinci ko ya ba shi kunu ko ya ba shi madara ya sha ba sai ta hanyar ta. Daga abin da ta ci ne ake kalata a jikin ta hanyar wani bututu da aka sa mata a cibiya, da aka sai ciyar da ita zama wajibi min hadhihi nahiya, dole ne ciyar da ita hatta da wannan kan dole ne dukkan mutumin da suka rabu da mace da juna biyu ko da suke uku ne, to dole ne shi ne zai riƙa ba ta abinci kuma ya kula da lafiyarsa, don dole ne ciyar da ɗansa da ke ciki. To kuma kan ba yiwa ya kada madara yanzu da ko abin nan, dole ita ce za ta ci wanda a ɗauka daga cikin abin da su. An fahimta ko? وعن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تحد امرأة على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر وعشرا، ولا تلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب، ولا تكتحل ولا تمس طيبا إلا إذا طهرت نبذة من قسط أو أظفار. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم، ولأبي داود والنسائي من الزيادة ولا تختبط، وللنسائي ولا تمتشط. وعن أم عطية رضي الله عنها عن كربة أم عطية الله تعالى الداء دروتا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من الله تعالى مثل الله تعالى ثبت دروس بيان جدا سياتي: لا تحد امرأة، أو رواية لا تحد امرأة. إذا من لا تحد يا زمن تو لا تنن ما سياسي كده فيه المضارع يجب أن تجاه مرفوع لخلوه من الناصب والجازم. أما إذا من لا تحد wato la ɗin nan ta zanto nahiya ce, la nahiya ko fi bi mudari da ke ban ta zanto ne majzum ne. A nan gurin ya zama majzumun bil fataha kenan, domin mudaf ne, ba a yi masa jazma a nan gurin, ba a yi masa sukuni idan ita ne alamatul jazmi. Ina fata an fahimta, ana kaddara jazma din ne akan fataha. La tuhiddu imra'atun ko la tuhiddu imra'atun, to da ɗauki la a matsayin nafiya, da ɗauki la a matsayin nahiya, wanne ne ta cikakkiyar ma'ana? Nahiya wato hali ne kada mace ta ce za ta yi takaba alamar yitin akan wani matacce da ya mutu fauka talatin sama da kwana uku illa ala zawjin sai fa in bisa ga mijinta ne arba'ata ashhurin wa ashra, wannan kaza ta takaba har wata huɗu kwana 10. Kada ta yi kenan, kun ce la nahiya ce, kada ta yi kenan. Amma idan muka ce nafiya ce, ya ma'anar da ta zanto la tuhiddu imra'atun, ai mace ba ta yin takaba, ba ta yi.
Alamar mutum bisa ga wani matacce da ya mutu, duk dangantakar su ko da shi ne mahaifi, ba za ta ce ta zauna ba ado ba kwalli ba fauka talatin sama da kwana 3, illa ala zawjin, sai fa in mijinta ne, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Wace ce kuke da kalma nan ku? Na biyu ko na farko? Ka ɗauki la a matsayin lafiya, lafiya ya fi cikakkiyar ma'ana, domin gaba ɗaya dama ba ta yi ita matar ko ba ya ce ba ta yi, ba ya cikin abin da aka yarda ta yi. Amma da aka ce kada ta yi, ma'ana tana cikin yi aka hana ta, amma ba ta yi dama fuskar ka ne ba za ta yi ba. Wanda yake cikakkiyar ma'ana kenan na biyu, lafiya ya fi cikakkiyar ma'ana. Da kan da ka'idar don da aka samu ihtimali, inda aka sami ma'ana za ta ba da ihtimali cewa la ɗin nan lafiya ce ko lafiya ce, to hamluha akan cewa lafiya ce ya fi cikakkiyar ma'ana sama da hamluha akan cewa lafiya ce. An gane ko? Ma'ana mace ne ba za ta yi ta kada ba sama da kwana 3 akan wani mutum wanda ba miji ba. Dukkan wanda mace za ta yi kukan mutuwarsa ko damuwa ko rashin ado saboda mutuwarsa, sawa'un uba ne, wa ne, kani ne, ɗa ne, ko wane ne cikin mukarrabanta ko makusantanta da za ta ji jimamin mutuwarsa, to an ba ta izini ya halatta ta yi masa takaba ta kwana 3, babu ado, babu takalmi, babu kaza, babu kaza, amma ba za ta ci kwana 3 ba. Miji ko wannan har wata 4 da kwana 10, ka'idar kenan. Ina ba da gudun yadda akwai mace na iya tafiya ba sai da miji ba kaɗai ko? To sai dai takabar da aka yi wanda ba ga miji ba, ne ya matsayinta wajibi ne ko halacci ne? Halacci ne. Sannan tsawon lokacin da fa kwana 3 kaɗai. Amma takabar da ake yi ga miji ba wajibi ne ko halacci? Wajibi ne. Tsawon da kuma wata 4 da kwana 10, sai fa ɗan mai juna biyu ke mutum in ta haihu shi kenan ta baya. Ina ba ta an fahimta. Na lokacin kula.
Ko da suna gari daban-daban.
Ko da suna gari daban-daban. Wala talbas thawban masbugan, kar ta sanya tufafi da aka rina. Abinda ake nufi kar ta sanya tufafi na ado, domin ko a da din in ka ga an rina tufafi to waɗanda suke da wadata ne suke rina tufafi, inda haka ba kawai yadda yake haka zai. To yanzu kai abin da zaka fassara shi, kar ta sanya tufafi masu ado masu tsada, ba ita babu shadda ko wata atamfayar Ingilishi ko yar Holland ko duka wani yadi mai alfarma mai daraja, mai takaba ba za ta yi wannan ba. La talbas sauban masbugan, kada ta yi tufafi da aka rina, illa sauba asbin, sai dai tufafin da ake kira al-asbu. A lokacin sa a Larabawa akwai tufafin da ake kira saubul asbi. Sauba asbin aka kinka tare mana sau ya zama mudaf, asbin mudaf ilayhi. To wannan wata idafa ce, wato cewa mun da wato illa sauba asbin kenan, wato ai illa saubal asbi ko illa saubal asba, wato idafa ce wadda ke nuna siffar tufafi shine al-asbu. To sukan ce tufafi al-asbu wani nau'i ne tufafi da ake kawowa daga ƙasar Yaman. Yadda ke faruwa shi ne da an kwatanta za ku san sunan da za ku dace yanzu a ƙasar Hausa. Akan kawo farin yadi misali, sai a zo a rina shi, amma kafin a rina shi sai a kulle nan gurin, a yi kan gaba kulle kan gurin, a yi kan gaba kulle kan gurin. Da aka rina shi, bayan an rina shi an fito da shi an rina da aka kunce, sai idan to rinin ya bayyana a dukkan wuraren da rayuwa ba a kulle ba, amma duk wanda aka kulle to yana nan yadda yake kamar yadda yin tufafi Kampala ce, Kampala ce, shi ke nan kun fahimta. To shi ne kawai abin da zaka fassara sauba asibin da shi. To a ce in tufafi ne da aka rina su gaba ɗaya an hana mace mai ta ba ta sa, amma in tufafi ne wanda ba duka aka rina ba, an rina wani sashi wani sashin ba a rina ba, ya halatta ta sa.
Akwai shadda mai kyau wanda ake nufi da wannan rini.
To dama idan dama can shaddar tana da kyawu, wannan kuma dama ya tana cikin abin da aka hana. To rini kuma ya zama ƙari akan kyawun ta na da kenan, wanda dama ce ita kadai an hana. Amma muna magana a talaka zai sai yadi wanda ke ba mai tsada ba irin nashi na talaka, amma da auren shi sai zama ne sai ya alfarma ya kawo daraja da kima. To irin wannan shi ake magana, ba za a isa kaba da shi ba. An gane ko? Wannan idan an rina shi gaba ɗaya kenan, amma idan wani ɓangare aka rina wani ɓangare ba a rina ba, wato kenan Da an ga wancan ɓangaren da ba a rina ba, in dai dama mara tsada ne, to za su ga cewa zai bayyana a rashin tsada, sai ya zanto abin da ake ji na ado da kafafa da ji da zai bayyana babu shi a nan gurin ko da an sanya wannan tufafi. Ina fata kun fahimta. Wala tattafil, kar ta sanya kalli. Sai kana da duk kike ne? Ai shi ne muke magana yanzu, ba shi ne kuka ce kambala ba. Wala tattafil, kar ta sanya kalli. Wala tamassa tuban, ba za ta shafa turare ba, illa idza tahurat, sai fa in ta tsarkaka daga al'ada, nubzatan, ta sanya ɗan kaɗan, min qustin, na turaren wuta da ake kira qus, au azfar, ko kuma turaren wuta da ake kira azfar. Shi al-qust da al-azfar dukkan su nau'ika ne na turaren wuta da mata suka sani a wancan lokaci. Mace takan yi amfani da shi bayan ta kammala kwanakin al'ada, idan ta tsarkaka, in ta zo wanka to sukan sa shi a wuta haka ya ɗan yi hayaki, sai ta turara gabanta da shi ta yadda ba za ta rinka karnin al'ada ba. Waɗansu kuma suka ce ba turarawa suke ba, shi kansa turaren idan aka tsoma itacen a cikin ruwa aka karwa shi aka karwa shi da wani kanshi, to ba mu ta riga ta gama tsarki na wankan jinin al'ada ta yi komai, sai kuma zan shi ne ƙarshen abin da za ta sake yin tsarki da shi saboda ƙarfin sa, don ya kore ne, don ya kore karni suke da shi a wannan lokaci ko wani da suke da shi. Ina da an fahimta. To irin wannan babu laifi idan mai takaba ta yi amfani da shi, don shi ba turare ne na ado ba, turare ne na ne na gusar da datti ko gusar da wani wari ko karni ta tare da ita, sai da in ba ta sa ba kira kuma ta rinka karni. Ina ba ta fahimta. Kamar dai yanzu a ce ta yi amfani da wani sabulu a madadin wannan, ba wai ta wanke dukkan jikinta da shi ba, a ta riga ta gama wanka al'adar ta, dama ta al'ada ne ta tsare, to wannan karni karnin da ke ragowar jikinta sai ta wanke gabanta da wani sabulu mai ƙarfi don ya kai ne wannan karni ko datti, to wannan babu ne. Amma ta yanka da shi gaba ɗaya ya zama ne ado, wanda kuma an hana mai saka bayan wannan. Amma ko da ko ba ado ba ne ba. Dan mutane matakan su iri uku ne, akwai mutumin da yake mai ado, akwai mutumin da yake mai tsafta, akwai mutumin da yake kuma kazami. Ya ga ne ai ga wannan huɗu ne zai mai nan. Domin mai ado idan ka an ce ado ɗoriya ne akan ne tsafta, wani mataki ne da yake sama da tsafta. Ita kuma tsafta wani mataki ne da yake sama da ne kazanta. To musulunci bai da kazanta ba. Za ka ga mai tsafta, ke ma za ki ga mai tsafta. To kuma yana da kyau mutum ya zama mai ado in yana musamman a cikin halin da aka yi izini mutum ya ado din. Ina da an fahimta. Musamman a cikin halin da aka yi mutum ya ado, to sai mutum ya ado. Shi ne kamar ranar idi an yi da kai ado, mustahabbi ne ma. Kamar za ka je juma'a an yi da kai ado, mustahabbi ne ma. A kai kana da mutane idan baki suna yawan zuwa wurinka, kai shugaba ne a jam'iyyar siyasa, ko limami ne kai, ko malami ne kai, ko wani shugaban wata ƙungiya ta addini, sai ka rinka ado don saboda karɓan baki. Hadisi ne cikin Bukhari, manzo Allah ya ga a Umar da Khattab ga wani tufafi ana sayarwa mai kyau a bakin masallaci, da manzo Allah ina ma za ka sayi wannan karkatawa saboda karɓan baki. Sai manzo Allah ya ce masa wannan tufafi waɗanda ba su da rabuwa lahira ne, saboda an yi shi da alharir, wani ma'adani wanda ke an haramta a mazaje samu. A nan manzo Allah baya itirazi kan yin adan, amma yana itirazi ne da yin ado ne alharir. Ina ba kun fahimta. To wannan dan ta kunya duk wanda yake shugaba, duk wanda yake mutane na girma shi, za a ga wani na fitar kunya, za ka je gidansa da kai, za ka je wani ɗaurin aure, za ka je wani menene, duk sai ka ne. A duk wannan duk musahabi ne, dan kar a raina ka, kar a ganka wani. Wallahi ka je ɗaurin aure idan bai kai ado ba sai ga malaka suna ta ga suna wucewa. Amma sai a kai ado zai gane kai ya buɗe maka wuce. Wala tamassa tiban illa idza tahurat, ba za ta shafa turare ba fa wai don yin ado, illa idza tahurat, sai fa in ta yi tsarki, nubzatan, to wani ɗan ɗigo ko ɗan wani ɗan nubza shine alqita'a al-yasira, sai ta sanya ɗan kaɗan min kusin na turaren da ake kira kus, mata na amfani da shi a da, au azfar, ko turaren da ake kira azfar. Waɗanda suka ce shi kus ɗin nau'i ne na turaren wuta wanda dama dan wannan amfanin da muka ambata da ƙasar Indiya ake kawo wa Larabawa shi a da. Kasan ƙasar Indiya tun da wajen shekarar 1000 da ta wuce ta shahara da turaren wuta.
Azfar kuma suka ce ana kawo su ne daga garin Zufar, wani gari da ke kusa da Adan a can ƙasar Yaman, dab da gabar teku, da gabar teku. An gane ko? To duk sun har da turaren wuta suna da itace wanda suke masu ƙarfi da ana amfani da su, yana ce a kira da ɗaki, yana kira da tufafi, wani kuma za ta amfani da su lokaci kaza, wani kuma lokaci kaza. Duk suna da irin wannan. To kaga su bayan kasancewa suna da tsafta kuma suna da ado. To irin da mutanen da sai ake na tsaftar ba ta samu tukuna ba. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya tsago daga kasa ko ya lamba daga kasa ko annubda da yake annubda alqita wa suq al-yasir, dan ɓangare ko kuma dan kankanin abu. Wal qistu yuqalu fihi al-kastu ko al-kustu, ana ce masa al-kustu, ana ce masa al-kustu, wato kaf da kaf. Wa huwa wal adfar, da shi da lafazin al adfar naw'an ma'rufan min al-bakhur, wato al-bukhur, wato nau'i ne guda biyu sanannu na turaren wuta. Wa laysa min maqsud tur, ba a nufin yin ado da su ko kuma turare kadai. Rukhisa fihi lil muktasilati min al-hayd, an yi rangame ga dukkan wanda ta wanka saboda yanke jinin al'ada, tatba'u bihi athar ad-dami, wato ta bi inda jini ke fita, inda jini ya gama yankewa, ta shafa wannan turare li izalati ra'ihatil kariha, dan gusar da wari da ba a so, la litatayyub, ba wai dan ado da abin nan ba. Wal asbu da aka ce sabu asbu burudul yamani, wato wani tufafi ne al-burd, wato na ƙasar Yaman kenan. Yu'tabu ghazluha thumma yusbagu ma'suban thumma yunsaju, wato idan an zo da ake da tufafin, zaren da za a yi sakar tufafin da shi shi ne sa kukkulle shi, a kukkulle shi, a kukkulle shi, sai a je a rina shi, sai rinin ya bayyana inda ba kulle ba. Bayan an ware shi, duk inda ya kulle kuma rinin ba zai bayyana ba, sannan sai a je a saka shi, sai a yi tufafin da kun gane? Wa ma'anahu annahu an thiyab al-masbugati lil zina, abinda da wannan hadisi ke nufi hana tufafin da duk aka rina domin yin ado. Abinda da ake so mata su fahimta wajen yin takaba, kad mace ta sanya tufafin da na ado kawai. Kuma ado wani abu ne da yake canjawa daga gari zuwa gari, daga al'adar yare zuwa al'adar wani yare. Wani abin da za a ci masa ado a wani ran, wani wurin ba ado ba ne ba. To za ki ɗauki urfin garin ku ne, menene abin da in kin yi a garin ku za a ce kin yi ado, to shi shari'a ta hana ki. Tufafi ko yakan zama ado, yamma dan tsadarsa, yamma dan kyawunsa, yamma dan launinsa, duk zai zama na ado. To dukkan abin da saboda tsadarsa ake yin ado da shi, ko saboda launin da ake ado da shi, ko dan saboda a ƙarfin da ke jikinsa ake ado da shi, to duk wannan nau'i na ado an haramta miki lokacin da kike zaman takaba. Mace za ki gane yadda kike ba ya ba fallasa, kuma ki tabbatar da za ki sa kwalli ba tsawon wata 4 da kwana 10 ɗin nan, ki tabbatar da za ki sa turare ba, da duk abin da ke shiga cikin ma'anar turare. Abin da ke shiga cikin ma'anar turare kamar mutum man shafawa wanda ke mai kamshi, kamar mutum sabulun wanka wanda ke mai kamshi, duk haramun da ke amfani da su. Amma man shafawa wanda yake na ba su ba mai kamshi ba, saboda sanyin hunturu kada jikin ki ya farfashe ko kaifi ko faso don kin shafa wannan babu laifi. Haka kuma sabulu wanda yake ba mai kanshi ba don gusar da datti, kar a zama an zauna da kazanta, wannan babu laifi. Ina ba da fahimta. Amma masu kanshi da ba a amfani da su ba, sai can inda aka yi gaskiya ga mace mai jinin al'ada da jini ya riga ya yanke mata da wanka, wurin da nake da wani a baya, to dan da nan wurin to ba za kuma a ce ya sa wani abu na ado ba. Ina ba da kun fahimce ni. Malai ce wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin na Muslim ne. Wani Abu Dawud da Nasa'i min az-ziyada, a cikin lafazin Abu Dawud da lafazin Nasa'i akwai daɗi wala taktabir, kada ta ce kuma za ta yi ƙunshi, kada ta ce za ta sanya lalle. Wani Nasa'i a riwayar Nasa'i wala tamtashi, kar kuma ta ce za ta rinka taje gashin kanta akai akai, la tastakhdim al-mustaqim, kada ta ce kullum za ta rinka taje kanta tana da ya zama ado kenan, yau ta taje kanta, gobe ta taje kanta, ya zama ado kenan. To su Laraba tun da baki da suka sai yi da saboda yawan gashin su yake na gannan magana. Mun kuma yi ne abin da ake ado da shi kitso, to ba za ta yi kitso din ba. In akwai za ta ƙyale ke yadda yake shi kenan, matuƙar da zai cutar da, in kuma zai cutar da ita, to idan ta kunce kitson kar ta sake wani sabo, sai ta kulle gashin kan ko su biyu ne kawai ta ƙyale shi haka, sai bayan an gama ta kada a yi kitso. Idan kai haƙuri ya babu gobe, ai hadisi ɗaya tara maka daga komai da komai, ai ba hadisi ɗaya tara maka komai ba. In ba hadisi daga hadisin farko sai a tsaya, amma daga hadisi na biyu ya kawo abin da na farko bai kawo ba, na uku ya kawo abin da na biyu bai kawo ba, haka kuma ake tafiya.
وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: جعلت على عيني صبرا بعد أن توفي أبو سلمة، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنه يسد الوجه فلا تجعلوه إلا بالليل وانزعوه بالنهار ولا تمتشطوا بالطيب ولا بالحناء فإنه خضاب. قلت: بأي شيء أمتشط؟ قال: بالسدر. رواه أبو داود والنسائي وإسناده حسن. Wannan hadisi an karbo daga Ummu Salma, Allah ta kare da gare ta. Ummu Salma tace: ja'altu ala aini sabiran, na sanya ganyen itacen sabir a idona. Sabir da yawa sabir fataha ba kuma kasra. As-sabir wani nau'i ne na ganyen itace mai tsananin ɗaci. Waɗansu daga cikin masu fassarar mu na gida na fassara su da maɗaci, kila suna ganin ya fi saboda shi. To amma dai yadda dai suke fassara wannan a kamun, wani ganye ne mai tsananin ɗaci wanda aka ce saboda ɗacin sa ma ya kai ya zama poison, ko da idan mutum ya sha ko zai iya cutar da shi saboda ɗacin sa ya wuce misali ƙwarai. To maɗaci na haka ke sai fassara shi da maɗaci. Eh, binan bakin kogi ya fi maɗaci wannan ɗaki. Man da ya ce binan bakin kogi ya fi maɗaci ɗaci. Eh, ka san shi murdin da ba itacen ba har ba ce da larabci shi ne murdama, murdama ɗaci shi ne shi. Wallahi su dai suna fassara shi da yana da tsananin ɗaci. Yasa yare nake cewa wasabru mislu ismihi mislu ismihi murdul mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min ash-shahbi. Wasu ka ce haƙuri kamar ɗan uwan yake. As-sabru ba haƙuri ne kenan, wancan ko ne as-sabru suna da dangantaka da juna. Haƙuri yana da ɗaci, wancan ma kuma yana da ɗaci. Yake murnar mazaqatuhu ɗan uwan yana da tsananin ɗaci, lakin awaqibuhu ahla min ash-shahbi. Sai dai ƙarshen al'amarin shi haƙuri da an yi ya fi zuma zaki, amma wajen yin saka ya fi maɗaci ɗaci, ko duk yake da maɗaci wajen ɗaci. As-sabru مثل اسمه مر مذاقته لكن عواقبه أحلى من الشهد. فأنا كل هذا من بيت يمكن يكون في wannan ko sai ta ja'altu ala aini sabran, na sanya sabr, wato ganyen sabr a gefen idona, wato suna sa shi ne a nan gefen ido ba a daidai ido ba, dai idan ya shiga cikin ido yana kashe ido na gaba ɗaya. Amma idan an sanya shi a gefen ido yana ƙara wa wato idan mutum kyawu, ko ya kasance bakin gashin ya ƙara baki, ko kuma wato dai ƙara dai mutum kyau. Kai manzo Allah bai faɗa. Tace na sanya sabr a gefen ido na ba da an tuwaki wa ummu Abu Salama, bayan Abu Salama ya rasu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yake cewa ne innahu yusibbul wajha, ai shi wannan sabr kan yana ƙawata fuska. An gane ko? Ga kuma ya lamba da kasa, yusibbul wajha ay yulawwinuhu wa yuhassinuhu, wato yana kyautata, yana ƙawata, yana sa fuska ta zanto ta yi kyau. Wa asluhu sabbin nar ko sabban nar aw qadaha, asalin sa ya subbu daga sabba ne, akan ce sabban nar ay aw qadaha idan mutum ya kunna wutar. To wato shi wannan sabir kenan yana ƙawata fuska. Fala taj'aluhu illa bil layl, kar ka sanya hoto da daddare, wanzuhu bin nahar, wato da rana ku goge shi ko ku wanke shi. Wala tamtasitu bi tayyib, wala tamtasitu bi tayyib, kar ki ce zaki sanya turare a jikin ki. Wala bil hinna, kar ki ce zaki sanya lalle, fa innahu shudat, dan yin lalle din ya zama kamar kin yi ƙunshi kenan, a duk inda kika sa lalle kamar kin yi ƙunshi kenan. Kuntu sai nace bi ayi shay'in amtasitu, da me zan yi intishafi? Sai ce bisidr. To idan kuna son ku sa wani abu a jikin ki da ki gusar da ado, da ki gusar da ki bisidr, sai ki da abin nan kenan, magariya. Wato magariya da ma san ana amfani da ita a matsayin sabulu, sai dai tana ta da kaifi. An gane ko? In za ki wanke kanki, kar ki wanke wato ainihin da su turare ko dukkan wani abu mai kaifi, sai dai ki wanke da wato da bisidr kenan, magariya. Sai Abu Dawud da Nasa'i isnadu hasan. Wato kaga ya zama dalilin bisa cewa a ce sabulu mai ƙarfi ba za a amfani da shi ba, amma za a yi amfani da wanda yake Mara kanshi, domin a sidar ɗin ba mai kanshi ba ne ba. Abin da kawai yake shine gusar da datti. Wa anha radiyallahu anha anna imra'atan qalat ya rasulullah inna ibnati mata anha zawjuha wa qad istakat aynuha afanakhaluha ko kuma afanakhaluha? Qala la, muttafaqun alayhi. Saboda kahala akan ce yakhalu, akan ce yakhulu, ala wajen fataha ko ala wajen nasara, a min babu fataha ko nasara. An karɓo daga Ummu Salama, Allah ta kare da gare ta, tace inna ibnati mata anha zawjuha, ya ta mijinta ya rasu, wa qad sakat ainuha, kuma idanunta na mata zafi, na mata ciwo, afa nakhaluha, ya halatta mu sa mata karni, nau'in kullum da yake maganin ciwon ido? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, muttafaqan alayhi. Ma'ana ko da ana ciwon ido ba za a yi ba, ba za a sa kwalli ba, domin kwalli a dole. To da haka sai waɗansu suka ce tun da a can manzon Allah ya ce da Ummu Salama da rana karki sa fajr sai dole da daddare, sai suka ce to kwalli ma sai mu sa wasu a wannan babin, idan mace ba ta da lafiya tana fama da ciwon ido ko da ta cikin ta ba, da daddare ya halatta sa kwalli, amma da safe ta wani. Waɗansu suka ce a'a, mu dai za mu tsaya a kan fajr, a nan manzon Allah ya tsaya, bai ƙara ya ce da kwalli ba, inda da kwalli da ya ƙara bayani. Suka ce akwai banci, dama shi kwalli a cikin ido ake sa shi, saboda kuma dama ba a cikin ido yake ba. Saboda haka gusar da wancan alfajir abu ne mai sauƙi, idan an sa da daddare da safe a gusar da shi shikenan babu shi an wanke shi. Amma kwalli ko dan an sa shi da daddare dan da safe an tashi an wanke ido sai fita, ba lalle ba ne zai fita, musamman akwai nau'in da zai kama ido sosai wanda sai zanto bai fita gaba ɗaya. An gane ku? Da haka kaga kada da cewa za a iya sawa a har kwalli da daddare, to wannan kuma waɗansu malamai ne sun faɗa. Ya yi lamba daga kasa ya ce inna ma naha sallallahu alaihi wa sallam an kuhli zina, manzon Allah ya yi hani ne dangane da kwalli da ya shafi na ado wa ma yaqrabu minhu, da abin da yake kusa da shi. Amma mudawatul ayni min ar-rawdi, amma a magance ido saboda dindini, fa hada darura, malai ya ce wannan larura ce, lakin labudda an yakuna bi shay'in laysa fihi zina, sai dai fa dole a nemi abin da ba zai zama ado ba. Ba wannan bayan can gurin ita ba ya ce ba istakat ainuha, ita ba akwai larura ba. Tare da haka manzo Allah ce ne la, ba za ki sa ba. In dai kun ne kar ma mutum ya wata kwana kwana, tunda da manzo Allah ya ce la, to sai ka ne ki a la ɗin nan. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kulliqat khalati fa aradat an tajudda nakhlaha فزجرها رجل أن تخرج، فأتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال بلى جدي نخلك فإنك عسى أن تصدقي أو تفعلي معروفا. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Yace kulli qad khalati, an saki wato khalata, khala ita ce yar uwar mahaifiya kamar ya ko kanwa. Fa aradat an tajudda naslaha, sai ta so ta fita ta tsinko dabinan ta dan ya riga ya nuna. In ta ce ba za ta fita ba sai ta gama idda zai lalace, amma a yanzu in ta fita za ta iya tsinko shi. Fa zajaraha rajulun an takhruj, sai wani mutum ya ce da ita ba za ki fita ba. Fa atat annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta zo wajen manzon Allah, fa qala sai ce bala juddi nakhlaki, ya ce dan me je ki tsinko dabinan ki, fa innaki asa an tasaddaqi, ai mai wa in kin tsinko zaki zo ki saraka da shi, in ya so zakka ki fitar da saraka ko ki fitar da zakka ciki ko kuma saraka ta nafila, au taf'ali ma'rufan, ko ki aikata wani aiki na alkhairi ki je ki tsinko kai. Rawahu Muslim, wannan Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wato kenan mace ko tana idda in larura ta fita ta kama ta fita ta ne. To me ta kawo haka ne? Ya kawo wannan hadisin a nan wurin tare da cewa ita wancan mace idda ta take ba ta kaba ba, amma sai kawo shi a wannan babu dan waɗansu na iya kafa hujja da shi cewa a ce kenan ko da mace tana cikin kwanakin ta kaba wani abu na larura ya kama ba za ta fita ko ba za ta fita ba. Kamar misali ba ta da lafiya za a je asibiti a ba ta magani, za ta fita. A'a, mai zuwa yau mata ce ne bai zo ba, da ta bata ci abinci ba, ba za ta fita ne makwabtan ta nemo abinci ba, ko ta je ta sayo abincin, ko ta je ta sayo kayan miya kamar kaɗa ta zo gidan ta dafa abinci, ta tsaka wannan idan da ta kama ba mai mata.
Kamar da wata mace ruwa ta kama aka ce ta fita, ita ma wannan in larura ta kama wato ainihin ba za ta iya fita, babu laifi a kanta. Da ma abarruwar su biyar mahazuwa. Shi dai kawai abin da yawanci aka sha tambaya ta musamman a azumin bana tun daga azumi zuwa yanzu shine wata matar za ta zanto ma'aikaciya ce, to sai miji ya mutu, to zaman ta kaba zai hana ta zuwa aiki ko kuma ya za a yi? Wata kuma za ta zanto yar makaranta ce, kamar tana ƙarin karatu a jami'a, dama tana da auren tana karatu a university, sai mijinta ya mutu, makaranta kuma an ci gaba da lakca, ba za a dakatar da lakca ba dan mijin ya mutu, kila ma hajjar ba za a zo a yi, to ya za ta yi? Za ta ci gaba da zuwa kullum kullum. Wato idan muka ɗauki ƙa'idar ad-darurat tubihul mahzurat, ita kadai ba za ta wadatar ba, sai mun haɗa da ad-darurat tuqaddaru bi qadriha. Malamai da suka ce ad-darurat tubihul mahzurat, ita larura tana iya halatta abin da yake da can haramun ne an hana maka shi, amma saboda larura yanzu an baka izini ka yi, kamar cin mushe, kuma ya kurra zai bayan wala adil fala isma alai. To nan da kuma suke cewa ad-darurat tuqaddaru bi qadriha, ita larura ɗin nan za a kaddara daidai faɗin ta, kar a buɗe ta da yawa kuma abin da bai zama larura bai zama mai larura. Za mu iya yadda a ce misali kawai jaraba za ta yi ta zauna ta dawo, wannan yana da sauƙi ƙwarai da gaske, sama da ce ta ci gaba da yin karatu kenan. Za a iya yadda idan ba wanda zai bata abinci har sai ta je ta fita ta nemo abincin, saboda ita a gari ba yar dangi bace, babu ɗan uwanta, babu wani nata, dan ta je ta nemo abinci ta dawo gida ta zauna. Amma matuƙar akwai wanda zai ce da ita ba maganar cewa sai ta je aiki kuma. Kuma ina ganin yanzu da ake ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a cikin jihohinmu, ya kamata ma wannan a sashi a cikin policy na aikin gwamnatocinmu, cewa lallai lallai mace mai takaba, mace wadda mijinta ya mutu ko da ma'aikaciya ce, lallai a bata izinin har sai ta yi, har sai ta kammala takaba arba'ata ashhurin wa ashra. A rubuta wannan a cikin tsarin gudanarwa na aikin gwamnati, kamar yadda za a soke wato maganar baki da ruwa, a ce in an ba ma'aikaci loan ya sai keke ko mota ko gida zai riƙa biya da ruwa, duk a soke wannan. Duk wani na daga cikin abin da yake na shari'ar musulunci din wanda za a ga tasirin da asari, ko ba haka ba? Dan me shari'a din wato ta kawo juyin juya hali a cikin rayuwar jama'a. Duk waɗansu ka'idoji na rayuwa da aka gina su, imma dai bisa ga rashin tausayi, imma dai bisa ga rashin adalci, imma kaza imma kaza, duk a ture shi sai a mai gurbin su da waɗanda suke da tausayi da adalci da sanin ya kamata, Qur'ani da hadisi. Shike na shine shari'a musulunci ai.
Kamar yadda ne biyan makarantun mu na Islamiyya kamar na Aisha mata ko mijin da ya rasu.
Eh.
Bayan ko wasan wata ɗaya ko ta mutu kuma ta cigaba da makaranta. Za a iya dakatar da ita kuma makaranta shi ne ta ko kuma da wannan hukunci ne da wannan ta gama ko ya
Wallahi ne dai abin da nake ganin da za ta zauna sai ta gama shi ne yafi makasudin ta kaba ba.
ko kuma ta zauna ko ba gane kawai ta tafi ta ga ko kuma makaranta ba ta yawan makaranta.
Za ta iya, ba zama wurin bil ma'ruf ba ne, za ta iya. An gane ko? Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Furai'ata binti Malik anna zawjaha kharaja fi talabi a'bud lahu faqataluhu. قالت فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن أرجع إلى أهلي فإن زوجي لم يترك لي مسكنا يملكه ولا نفقة، فقال نعم. فلما كنت في الحجرة ناداني فقال امكثي في بيتك حتى يبلغ الكتاب أجلا. قالت فأتدت فيه 4 أشهر وعشرا. قالت فقضى به بعد ذلك عثمان. أخرجه أحمد والأربعة وصححه الترمذي والذهلي وابن أبي حاتم وابن حبان والحاكم وغيرهم. Wani hadisi an karɓo daga Furai'a binti Malik, Allah shi kada da gare ta. Anna zawjaha kharaja fi talabi a'budin lahu faqatalu. Mijinta yana da waɗansu bayi, sai suka haɗa kai suka gudu, sai ya bi sawun su dan zai dawo da su, sai suka yi taron dangi akan su suka kashe shi. Qalat tace fa sa'altu Rasulullah an arji'a ila ahli, sai na zo wajen manzon Allah na nemi izinin ya bani dama in tafi gidan mu in je in yi ta gaba. Fa inna zawji lam yatruk li maskanan yamlikuhu, mijina bai bar min gida wanda yake mallakar sa ba ne, dama a rabu miki kila na aro ne ko na haya ne. Wala nafaqa, Sannan ba wani abinci a gidan, in na zauna zan yi ta kaba a wajen. Fa qala, sai manzo Allah ce na'am, eh, je ki gidanku. Falamma kuntu fil hujra, yayin da naje gidan mu dai ina zaune a daki na ko kewaye na, na dani sai manzo Allah ya kira ni, imma ya zo da kanshi ko turo dan aike. Fa qala, ya ce umkusi fi baitiki, ko ma can inda kike zaune a gidan mijinki din ko na haya din ne ma, je ki zauna a can hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai wato lokaci ya kai ajalinsa. Alkitab ana nufin alwaqt almuhaddad shine arba'ata ashhurin wa ashra din. Qala, tace fa tadattu fihi arba'ata ashhurin wa ashra, sai na koma na je na zauna ne wata 4 da kwana 10. Qala, tace fa qada bihi ba'da zalika Usman, daga baya Usman da Affan ma ya zartar da haka cikin lamarin gwamnatinsa. Akhrajahu Ahmad wal arba'a, malama hadisi huɗu da Imam Ahmad sun rawaito hadisin, wa sahahahu Tirmidhi wa Dhuhli, Imam Tirmidhi da Imam Dhuhli sun inganta shi, Ibn Hibban haka Ibn Hibban wal Hakim da Hakim wa gairuhum da wannan su. Amma dai bincike ya nuna hadisi ne da'ifi. An gane ko dan a cikin marwayatan hadisin akwai wata mace mai suna Zainab bint Ka'ab, wata majhulatul hal ce kuma ba a karɓar hadisin ta.
Ya ga kamar a nan ko a bayan ya inganta.
Ai na inda da Albani.
Sai yake sahihi wannan da wanda ya aiki a
Shi Albani ya aiki a kansa, amma a wayar Albani shi da kansa na cikin wanda suka za'ifanta shi. Kaga a nan gurin tunda ba aikin Albani ba ne da kansa, ta hakikin Hamid al-Fiqi ne wannan ya danganta masa, ba za a iya aminta da shi da gaggawa ba.
A ga shi da farko a nan da
Ina zuwa na son buɗe shafin da kuma wani. Wallahi ya da ifanta cikin rawar gani. Ala kulli hal yana buƙatar bincike kenan da faɗaɗawa.
Wurin da farko da 40 da 240.
40 da 44 ita sahihun rawahu Ahmad, sahihun rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim. قال الشيخ البسام كذا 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 كذا. To amma ai yana buƙatar lura da wa hadhihi nisba takunu ala buhutin الشيخ الألباني الشيخ عبد الله بسام وبعض علماء السنة. Wato da duka ba ne Albani shi sahihi din ba, akwai waɗansu Albani ya inganta, waɗansu kuma su Bassa, waɗansu kuma waɗansu malaman sunna, haka aka faɗa ba haka ko su waye su ba. Kuma idan suka zo ba sa cewa ga inda Albani din ya ce kaza, kawai a garwaye yake. Gaskiya hukuncin Albani a can gurin ya ba'ifanta shi, ya kuma kawo hujjar zaman sa da'ifi a can gurin shi ya faɗa don littafin sa ne, a nan kuma cewa aka ya faɗa, amma a can rubutun sa ne da kansa. Gaskiya zai iya kusan bincike na hadisin da'ifi. An gane ku? وعن فاطمة بنت قيس قالت قلت يا رسول الله إن زوجي طلقني ثلاثا وأخاف أن يقتحم علي. An gane ku? Eh? Fatima bint Qais tace na ce ya Rasulullah inna zawji tallaqani thalathan, mijina ya sake ni saki uku, wa khafu an yuqtahama alayya, ina jin tsoron kar a kawo mun farmaki idan na zauna zan yi idda a inda nake. Fa amaraha, sai annabi ya umarce ta, fatahawwalat, sai ta tashi daga nan ta canza wuri, shine fatahawwalat. An gane ko? وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال لا تلبسوا علينا سنة نبينا. أو رواية لا تفسدوا أما لا تلبسوا، لا تلبسوا علينا سنة نبينا. عدة أم الولد إذا توفي عنها سيدها 4 أشهر وعشر. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم وأعله الدارقطني بالانقطاع. وانا حديثي an karɓo daga Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah shi Amr ibn al-As da kansa ya ce la tulbisu alaina sunnata nabiyina, kar ku rikita mana sunnar annabin mu ta hanyar waɗansu maganganu da za ku kawo da waɗansu zantuka da mun saba ji ba. Iddatu Ummul walad, idda ta baiwa da ake kira Ummul walad, Iddar wannan baiwa idza tufiya anha sayyiduha, idan ubangidanta ya mutu, arba'atu ashhurin wa ashr, za ta yi wata 4 da kwana 10. Ummul walad baiwa da mutum ya sadaka da ita kuma ya kasance yana saduwa da ita, da zaran ta samu juna biyu ta zama ummul walad. An gane ko? Ba shi ba sayar da ita ko kyauta da ita, tana nan da ta haihu ta samu yanci. Ita ce ake kira ne ummul walad. Da zaran ta riga ta haihu ta samu yanci. Saboda me? Idan ta haihu dan da ta haifa menene? Bawa ne, tunda babansa a dan zai baka da abin nan ne, a ɗa ne, tunda babansa ɗa ne. An gane ko? To dan me ita kuma za ta cigaba da zama cikin bauta bayan ta haifi ba? Shikenan, fa ta taharrar ma. To da haka ba zai sai da ita ba kenan, ba kuma zai ba da kyauta ta ba. Ita ce ummul walad. To ana cikin wannan hali sai kasance ya mutu, to ya za a yi kenan? Shi ne ce iddar ta wata 4 da kwana 10. To kaga a nan wurin shi ya bambanta cewa ka'idar da muka gina ta farko, tunda yanzu ummul walad ba tana da ciki ba, da me ya kamata idan ta haihu sai shi kenan ta riga ta gama ta kaba kenan. Amma shi sai ce wata 4 da kwana 10. To amma wannan magana sai ta amru ta abin nan shi Amru bin al-As ba wai ya rafa abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da zaran ta riga ta samu yanci, shikenan magana ta kare. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu Hakim wa 'allahu ad-Daraqutni bil inqita'. Yace Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisi, Imam al-Hakim kuma ya inganta shi, amma al-Imam ad-Daraqutni ya inganta shi, ya ce hadisi ne munqati. An gane ko? A da yawa daga cikin malamai sun har hada hanyoyin hadisin, suka ce aqallu ma yuqalu fihi hadithun hasan, hadisi ne hasan. To amma kuma mawqufi dai magana sai ta Amr ibn al-As, ba wai ya zama hadisi marfu'i zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ya faɗa ijtihadin sa ne, yana ganin wannan shine yake dacewa da sunna. Ina fata an fahimta. Na ganin sai mu dakata nan gurin. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji sai Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.
To malam, idan mata ta haihu amma ba ta san cewa mijinta ya mutu ba, to yaya kenan?
A kamar ya ta haihu ba ta san cewa mijinta ya mutu ba, mu gane tambayar sosai ba. Idan akwai mai tambayar sai fito da ita fili. Ni dai ban fahimta ba mai kenan ba.
To malam, idan mata ta haihu amma ba ta san cewa mijinta ya mutu ba tun kafin ta haihu, to yaya kenan?
Ma'ana mijinta ya mutu a wani wuri ba a ba ta labarin mutuwarsa ba, ita kuma sai ta haihu. Ita nan ta riga ta fita ta gaba. Ba dai ya tabbata ba haihuwarta bayan mutuwarsa.
Malam, ina hukuncin neman aure cikin idda, kuma ya aure ta bayan idda da kwana 3? Ina neman sanin matsayin ma'auratan guda biyu.
Ma'ana ya fara neman aure cikin idda amma ba daura aure ba sai bayan ta kammala idda. Aure yayi, amma maganar da ya rinka yi mata lokacin tana cikin idda kuma ya saba wa Allah. Yana da zunubi a kai, sai istighfari ne mutu ba Allah ya yafe masa. Ina ba ta fahimta. Ba daura aure ba sai yanzu sai bayan idda. Ba wanda zai sa aure bai ba nan gurin. Amma maganar da ya rinka yi mata tana cikin kwanakin idda ya zo yana khitba ta zawaj da ta zawaj, to wannan haramun ne kuma yana zunubi a wurin Allah ta'ala.
Assalamu alaikum malam. Matsayina na ma'aikacin banki, sai banki ta bani bashi da ruwa, na sai gida da mota, kuma na biya da ruwan kamar yadda suka umarce ni. Ina matsayin wannan gida da mota?
Gida da motar su ba za a ce haramun ba ne ba, amma ina matsayin ruwa da ka bayar da kuma su banki da suka karɓi ruwa. To shine mun karanta nan cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita riba da wanda ya bayar da wanda ya karɓa da wanda ya rubuta da wanda ya shaida akai do Allah an ce su. A nan gurin cikin Bulugul Maram din ma karanta wannan hadisin a babar riba. Ko mu buɗe su ma ku ji.
Ina jin a cikin nan da muka a cikin nan gurin da muka karanta shi lokacin da muke kitabul buyut. Saboda haka yana da hatsari ƙwarai da gaske, mu'amalar riba tana da muni cikin addinin musulunci, muni mai yawan gaske. Da haka a yanzu da ake batun shari'a musulunci, yana daga cikin abin da ya kamata a fara yaƙa shine mu'amala da riba a cikin harkar kasuwanci da kuma harkar kamfanoni da harka ta gwamnati. Kuma a samu mawadatan mu su buɗe wato ainihin bankuna na addinin musulunci. Kaga hadisin nan, hadisin Jabir bin Abdullahi, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akila riba wa musilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa'un. Hadisi na 850 kenan. Yace manzo Allah ya la'anci akilar riba, mai cin riba, wato shi banki da ya karɓi riba din, ko dukkan wani mutum da ya ba da bashi da riba kenan, wa musilahu da wanda ya bashi kenan, shi wanda ya karɓi bashi din dan ya bayar da riba, wa katibahu da wanda ya rubuta, wa shahidaihi da shaidu guda biyu, duka aka ce Allah an ce su. Kaga yana da muni ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Shi yasa in da muna da uzuri dangane da mu'amala da riba, yanzu kan ba mu da uzuri, kawai mutanen mu ne suka ki da ganga. Bankuna nawa ne a nan ƙasar wanda yake masu su musulmi ne? Bankuna nawa ne wanda kashi 80 zuwa 70 na shares ɗinsu kuma duk mallakar musulmi ne? Dan ba za su canza policy na bankin ba ya zanto banki na musulunci? Dokar da ta ba da izinin a kafa Islamic Bank tun lokacin General Babangida har yanzu nan ba a shafe ta ba. Kawai illa iyaka musulmi sun ki ne kawai.
Amma a ranar malam mun ba da misali da kafin ban cewa akwai wani sashi da suke.
Eh, ƙwarai da gaske. To kuma a nan gurin kaga wani abin takaici, Habib Bank sun yi ƙoƙari sun buɗe wani ɓangare wanda ba zai riƙa ta'amuli da riba ba. To amma musulmi nawa ne suke kai ajiya a wannan sashi? Shi da abin takaici. Ya kamata wato mu mayar da musuluncin mu aikata sosai da sosai, mu gaskata mu'amala da ke tsakaninmu da Ubangijinmu. Ita musuluncin nan ƙudurin zuci da furucin baka da aiki, ababai guda uku ɗin su ne musulunci. Duk yadda ka kudurce abu a zuci baka faɗa shi da baka aiwatar a aiki ba, a aikace ba zama shi. Dole idan mutum yayi magana ana san ayyukan sa da gobe su gaskata maganar sa. Ai ya kamata a ce yanzu kuma mutane ayyukan kiran da ko kungiyoyi ko makarantu ko ɗaiɗaikun 'yan kasuwa ko menene, duk wanda zai buɗe akawun sai zai buɗe a wannan ɓangaren. Allah kalle ƙarfafa wannan ɓangaren. Ana nan wata rana sai ga dubban ya koma Islamic Bank, ba wata magana 100% ya koma wani musulunci. To dole mu za mu yi wannan tasiri. To amma su mutanen mu abin da suke gani suna so dai har yanzu su ci gaba da mu'amala da riba, saboda idan kana da kuɗin ka ko da baka kasuwanci ka je ka ajiye ka buɗe dafa da akawun ɗinka, za a rinka baka yar riba, ko da baka da wani abu na dan baka wani percentage kana cin banza. To wannan kuma abin da ke faruwa shine kuɗin ba sa yin albarka. Ka samu duk wanda suka samu kuɗi a ƙasar nan ta hanyar banki yau na suke. An yi kuɗin, an yi kuɗin, an tara miliyoyin, an hau dukkan motocin da ake son a shiga na yayi ɗin, duk kuma saura ne. Sai ga Allah ya zare albarkan abin. Banki zai karɓi da karɓi ba kuma nan suka an ce banki ya kare saboda babu albarka ce. Banki nawa ka sani wanda ya kare a nan ƙasar? Banki nawa ne yanzu kuma yake kan hanyar karewa? Ubangiji ta ala yayi gaskiya, yakan yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Tsarin tattalin arzikin kasa na musulunci shine tsari wanda ya dace da rayuwar bil adama, dan shi ke cike da adalci da kuma tausayin bil adama. Amma tsari na banki babu adalci sannan babu tausayin bil adama, ko alama ba rahama da jinkai. Kaga wannan shine abin da yake a gaskiya in har muna so mu zama da gaske mu fara daga kawunan mu. Gobe daga nan kowa ya tashi, duk wanda ya biya tsumu yake da wata yar 2,000 3,000 ya je ya fara buɗewa akawun da ya je tambaya daga dubu nawa suke fara buɗewa ba wanda Habib Banka nan ne daga 5,000 ko? To inda daga 5,000 ne daga nan gurin yanzu da za a rasa ai masu 5,000 biyar so biyar ba ma a nan gurin. Mutane suna nan da yawa. Sai a fara buɗewa. In dai daga 5,000 ne ka ake buɗewa, ya kamata mu je don abin nan. Kowa je buɗe daga gobe duk wanda ke da wani hali ya je karɓo kuma ya zo cike ya buɗe dan mu ƙarfafa wannan.
Shine zai nuna da gaske muke musulunci da muke magana tsakani da Allah. Allah ya taimaka mana. Mu tafi. To, sai tambayar an ce ba ta da alaƙa da darasi, akwai mai sunan mu cike kasa ɗin, akwai mai sauran tambaya wanda yake da alaƙa da darasi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani mata ya sake ta da safe sai ta haihu da yamma. Wani yana iya zuwa ya nema
Me zai hana? Idan ne bai yadda ba ya sai ce bai yadda ba, ba shi ya sake ta ba da safe, da yamma sai ta haihu, sai wani bazawari ya zo bayan magariba ya ce kuma shi da zafi zafi yake so a gama komai yanzu, ya halatta daura aure. Ba wani abin da zai hana wannan cikin musulunci. Har ma waɗansu fakawa suna cewa wai ya aka yi mace, suna kawo wani lagus abin da ake kamar zaurance haka ko kuma irin kacici da jiki, cewa mace ce aka sake ta kuma har ta yi aure kuma har ta samu juna biyu duk a cikin abin da bai kai bai wuce yini ɗaya ba, ya za a iya faru? Ina ake cewa ita ce matar da aka saki tana da juna biyu, an sake ta kamar ƙarfe 8 na safe misali, azahar na yi ba sai ta haihu ba, la'asar na yi sai ga bazawari, kafin magariba an ɗaura aure, ya ci sa'a kuma ana kammala magariba kuma jini ya ɗauke. A sai dai ta hukuncinsa ba, idan Allah ya ta samu juna biyu a ranar mai zai hana ta samu, ba abin da zai hana ta samu Allah ya kaddara.
Kamar yadda bayani kamar matar da mijinta ya sake ta kaba kuma ya kasance da karatu. Idan ya kasance ana yin jarrabawa da mijinta ya halatta wani wanda yake da cancanta kamar na shi ne ya zana masa wannan jarrabawa.
A gaskiya ni ba zan iya ba da fatawar wani rubuta wani jarabawa ba, domin muka haka mu kimanta ilimi yadda ya dace ba. Don abin da zai faru shine dai ko dai ya zanto an rage mata matsayi ko kuma kai ta inda bata kai ba. Duk wanda ya rubuta wani jarabawa abin da zai faru kenan, ko ka rage mutum matsayi wanda in shi ne zai wuce wannan makin da ya kamata kai ka samu masa, ko kuma ka kai shi inda shi bai cancanta ba, ƙarshe kuma ya samu takardar shaidar daraja a bashi aiki da nufin ya cancanta hali bai cancanta ba. To ka gane ita ce matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganar bankin nan akwai wanda ya tambaya suka ce ba fara ba.
Ana bi bank
An taɓa yi a nan, an taɓa magana a nan wani ya.
wani ya tambaya suka ce ba su fara ba? To. Da akwai na
Fara sai dai yana tafiya ne sai Abuja wata ba kuma zan yi ba insha Allah muna nan muna ƙoƙari mu samu zuwa da fara. Za a fara nan insha Allah nan da mutane su da muna nan muna fitarwa saboda ya yi ma'aikata an kai su Kaduna an
Ya yi kyau. An ba su horo na musamman.
An ba su horo na musamman, an masu lecture a kan sannan bayan an ba su lecture sannan sun dawo kuma ma za a aje su a kan a ɗan practice su haka kamar a Kaduna ana yi da yake muna yi Kaduna da Kano da Lagos da Abuja da Zamfara to ana yi. To za a aje su a irin wannan branches ɗin a ɗan nuna musu practice dan wato kamar kwaikwayi aikin sannan sun dawo sannan sai a ba mu ka'ida sai a fara. To insha Allah za a fara nan ba da jimawa ba.
Ina jin an ji wannan bayanin sosai da sosai. Kuma abin da wani ya tambaya ne, to ku ya gurin yanzu kai to muku. Wani ya tambaya ne cewa maganar cewa a jihar Habib Bank a buɗe account na Islamic Bank da aka fara, aka ce ya wani ya je an ce ba a fara ba, to shine Allah ya sa daga nan akwai a nan cikin masu halartar darasi akwai ma'aikaci a kan Habib Bank. Shine yake cewa gaskiya suna dab da za su fara. Abin da yake faruwa shine tunda wani abu ne da za a buɗe ko wani ɓangare na musamman, akwai buƙatar a ɗauki ma'aikata na musamman ga wannan ɓangaren, kuma a kai su Kaduna a ba su horo na musamman. Bayan an ba su horo da training kuma a tura su waɗansu wurare su fara practicing ɗin abin da suka karanta, kamar a inda aka riga aka buɗe aka fara kamar Abuja, Zamfara da Kano. Idan suka zauna waɗancan branches ɗin suka ɗan kware, to kuma sai a kawo su nan sannan a buɗe a ci gaba. Yace to amma ana dab da za a fara din a nan gurin. Ina fatan abin da ya faɗa kenan ko. To kawai abin da za mu roƙa a madadin mutane, tunda Allah ya sa muna tare da shi a nan gurin, a Duk lokacin da aka fara din a Bauchi, in ya dace da daidai lokacin muna nan ana karatu, sai a faɗa, sai a sanar, sai mu ba da sanarwa don saboda abu da kuma kila sanar a rediyo da talabijin cewa sun fara. Wannan ya tabbatar hakan zai taimaka. Allah ya taimaka.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, ni ina so a ƙara min bayani dangane da matan da aka sake ta sake idan kamar tana da ciki, aka ce zai ciyar da ita har ta haihu. To bayan ta haihu zai ci gaba da ciyar da ita saboda wannan yaron ko an ƙara
Ciyar da wannan yaron ya zama wajibi a kansa bayan ko da bayan ta haihu, domin Ubangiji ta Allah ce wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al mawlud lahu shine al ab, wato uba kenan, ya zama wajibi a kansa rizquhunna, ciyar da matan da suka haihu din, wa kiswatuhunna, da musu tufafi, bil ma'ruf, ta hanyar da dace a shari'a. Ba haka tana riƙe da yaronsa a lokacin ma ai tana shayar da shi mama, kuma dole sai ta ci abinci ne sannan za a samu wadataccen nono a jikinta, gwargwadon abin da za ta ci mai gina jiki, gwargwadon yadda za a samu tataccen nono da zai gamsar da bukatun jikin shi jaririn. To wannan duk uba ya zama wajibi akan sai wannan.
Ya ji ba ma.
Sai a kai shi kotun musulunci da tursasa shi.
Salamu alaikum.
Amfanin shari'a musulunci din kenan, in za a yi ta kaga ba irin wannan wasan, duk zaluncin da ake yi a cikin rayuwa ta auratayya sai a tursasa mutum, dan doka ta fi ƙarfin, dan ba wanda zai fi ƙarfin doka inda za a yi musulunci. To shine amfanin da za a samu ƙarƙashin dokoki na Allah idan ana aiwatar da su a aikace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saboda idan ya ba da ladan shayarwa bayan kan jaririnsa, to ya tabbata da shi da uwa.
Ya zama ciyar da ya idan ya ba ta ladan shayarwa da kuma me dan Allah ya rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga ana akwai ciyarwa da tufafi gaba ɗaya. Amma ana nufin yanzu misali yaro ya riga ya zama ita bayan ta riga ta haihu din tana son za ta yi aure. Kaga nan gurin yaro kuma wanda zai shayar da shi daban kenan ba ita ba. Idan ta ce ita ba za ta shayar ba sai dai a nemi mai shayarwa, sai a nemi mai shayarwa a biya. Idan kuma za ta shayar fi sabilillah ba sai ta karɓi kuma ba tun da yanzu tana gidan wani ne. Shikenan kuma ya riga ya sarai kenan akan wancan. Ne.
Salamu alaikum.
Na'am.
Wani sai da rabu da mijinta mara a yana cikin wani mara da sai ta ce an samu da haka. To sai ta samu bazo da zai shiga yana neman ta. Sai ta ce ita ba za ta yi a ba ta yi auren nan yanzu ba sai bayan yaro ya yi ƙwari ya kai ya yi girma su akalla kai kamar shekara. To ya hukunci haka mana ko kuma.
Sai ya jira da in yana santa, in yana gaggawa ya je nemo ta. Ita ka ai ta faɗa masa sharadinta, kuma sharadinta ta faɗa bai saba Allah ko manzon sa ba. Ita tana zawarci ga yaro ƙarami tana shayarwa. Bazawari ya zo ya ce zai aure ta, ce a'a, in dai kana son aure na ka bari sai yaro na yayi kwari, in na yayi sannan a daura aure, amma ni ba zan daura aure yanzu ina shayarwa ba. Ba ta saba Allah ba ta saba manzon Allah ba. Ba abin da sai na laifi yanzu ya rage nan kai bazawarin. Za ka iya haƙuri ko ba za ka iya haƙuri ba? In ba za ka iya haƙuri ba sai ka dan matsa gaba. Na'am.
Da sayi mutuwar da aka sake ta. Alhalin kuma tana family planning ta yi amfani da allurar nan da
Na hana samun juna biyu.
ko allurar nan yana hana al'ada na wajen ina wajen idan ta.
Duk jinkiri da al'ada za ta yi na zuwan ƴa mace, matuƙar ba wai ta daina zuwa ba ne gaba ɗaya, a'a ta yanzu ne al'adan take jinkiri, ta yi jinkirin zuwa saboda tana amfani da allura na family planning, ko kuma a'a tana dama a ɗabi'ar ta ita in tana shayarwa ba ta al'ada har sai bayan ta riga ta yayi. To dole da in aka sake mace a kowane hali ne, matuƙar dai ba wai al'ada ta daina zuwa ba ne, to ta jini za ta yi iddarta. Dole sai ta jira har ya zo ta yi jini uku din. Ko da a kowace shekara sau ɗaya za ta rinka yi, har shekara uku dole sai ta yi jini uku. Don ba ta zanto ya isa ko aisa ba. Aisa ita ce wadda yake wallahi wallahi ya isna min al-mahid bin nisa'i, wannan ta riga ta daina al'ada. To ita ba ta kai wannan matsayin ba tunda ba daina ta yi ba, amma yana jinkirin zuwa ne saboda wani dalili, to dole za a jira har sai ya zo. Ka'idar kenan.
Ko ba ba ta kai lokacin ne.
Eh?
Ko ba ba ta kai lokacin ne ba.
Eh.
Ko ba ba ta kai lokacin ne ba, yarinya ne karama ba ta kai lokacin ne ba.
Eh, ai ne matuƙar da yana zuwa za ta jira har sai ya zo. Alaikum salam.
A kan sallah ana sa mana ƙarin bayani a kan Da ya sa aka yi cewa wanda suka muka abin da ke cikin sun ya fara wajen karanta aya wancan an kuliya ta kaba wancan a aibu ya ta kaba wancan kuma ya fara da ne ko kuma don wancan ayan da ayan ta zama zuwa ne ba.
Ba wai don fara zuwa ba ne ba, kowace hukuncin ta daban. Ita wannan aya tana magana ne ga masu juna biyu, sawa'un sakinta ne aka yi, haihuwarta dai shine fita daga iddarta, mijinta ne ya mutu, ta saka ta dai shine fita daga iddarta. Wannan kuma tana magana ga waɗanda aka yi musu mutuwa kaɗai, ba su da juna biyu, mutuwa kawai aka yi ba juna biyu. Wannan ko ana magana akan mai juna biyu, sawa'un sakinta aka yi, a mijinta mutuwa yayi, duk dai tana cikin wannan aya. Matuƙa suna da juna biyu nan ake kallo, wannan kuma ba su da juna biyu. Ina fata ka fahimta. Kawai yanayin matar aka kalla, ba yanayin mai sakin ko kuma cewa wancan aya ce ta fara zuwa ko wannan ce ta fara zuwa ba. To sai mu dakata haka sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.